Ga sata ga yunwa, ku zo ku kwashe kayan ku. Ga sata ga yunwa, ku zo ku kwashe kayan ku. Ga sata ga yunwa, ku zo ku kwashe kayan ku. Ga sata ga yunwa, ku zo ku kwashe kayan ku. Ga sata ga yunwa, ku zo ku kwashe kayan ku. Ga sata ga yunwa, ku zo ku kwashe kayan ku.
Mai girma ɗan takarar gwamna kuma shugaban rundunar kau da zalunci da ta'addanci a jihar Zamfara yana roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saukar da albarka a cikin wannan gari na Bukku. Allah ya saukar da rahama a cikin garin Bukku. Allah ya kawo dawwammamen zaman lafiya a cikin garin Bukku. Ya ce a shaida muku dukkan ku wuce a wajen filin taro domin a amshi jawabai daga mutane daban-daban domin samun cikakken nasara a kan wannan ziyara da ya kawo muku. Allah ya taimaki jam'iyyar PDP. Allah ya taimaki dukkan 'yan takarar jam'iyyar PDP. Allah ka yi mana APC. Allah ka tarwatsa APC. PDP.
Wallahi kun yi fele.
Insecurity, zo ku kwashe kayan ku. Ga sata, ga yunwa, zo ku kwashe kayan ku. Ga sata, ga yunwa, zo ku kwashe kayan ku. Ga sata, ga yunwa, zo ku kwashe kayan ku. Ga sata, ga yunwa, zo ku kwashe kayan ku. Ga sata, ga yunwa, zo ku kwashe kayan ku.
Ba su da wuta shekara 3, kun ga wayan nan yana taɓa. Tun da ya zo wutar su ta lalace, ya kasa komi. Ga ko ka ga jama'a. Mun takaita zagaye saboda kuracewar lokaci. A halin yanzu wannan tawaga ta iso filin da za a gabatar da jawabai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A karamar hukumar mulkin Bukkuyum ta fashe, ta fashe, ta fashe. Kamar yadda kuke gani, wannan tawaga ta iso wannan fili wanda aka tanadar domin gabatar da jawabai. A kamar yadda kuke gani, wurin ya cika, ya bace, ya yi makil da ɗan adam, duk da kasancewar mun shigo kurataccen lokaci inda al'umma ne suke ta tare mu bisa hanya domin a sadar da zumunci. A halin yanzu a wannan tawaga ta kawo wannan babban hili inda za a gabatar da jawabai. A ku duba ku gani, hagu, dama, yamma, kudu, arewa, duka ɗan adam ne a wannan fili. Kuma mai girma Gamjin Gusau ya daɗe da bayyana cewa a daina biyo shi daga babban birnin jihar Zamfara Gusau, yana so kowace karamar hukuma ya je ya gano ma idonsa a ɗimbin magoya bayansa. A wannan abu ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Idan na juya bayana za ku ga a al'umma ne ke tafiya ƙasa da ƙafafuwansu. Wannan zai tabbatar maku da cewa ba tare da su muka zo daga state capital ba. A duka magoya bayan jam'iyyar PDP ne a na wannan karamar hukumar mulki ta Bukkuyum. Alhamdulillahi, a yanzu mun iso wannan babban fili inda za a gabatar da jawabai a daban-daban. A ku kasance tare da mu, a idan muka hau a babban fili za mu kawo maku abin da ke faruwa kai tsaye insha Allah.
Lokaci mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, ya samu halattowa a wannan fili da aka tanadar domin a gabatar da jawabai.
Hajiya ba zan fara muna godiya. A bakin cikin Matawalle, Hajiya ba zan fara. Sai an jima kun sha Allah. Za mu tuntuɓe ki zuwa an jima. Saboda haka muna godiya ƙwarai. Zangon Gusau, Alhaji Musa Falla, barka da zuwa. Ba zan fara saka mana sauti. Ba zan fara a saka mana sauti. DJ, national anthem, please. National anthem, DJ. So, national anthem, DJ. National anthem, please. DJ, national anthem. Masha Allah, a kasa kenan. A halin yanzu kuma zan gayyato Malam Bello Isa Albabci domin ya buɗe mana wani taro da addu'a. A kan makalla.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله منا روقنك، يا الله كي كباد ملكي، يا الله كبا أتيك ملك نيجيريا. Ya Allah kai ka ba da mulki, ya Allah ka ba Atiku mulkin Najeriya. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah kai ka ba da galaba, kai ka ba Annabi Dawuda galaba kan Jaluta. Ya Allah ka ba wa Dr. Dauda Lawal Dare galaba kan APC. Ya Allah kai ka ba Annabi Dawuda mulki, ya Allah ka ba wa Dauda Lawal Dare mulkin jihar Zamfara. Ya Allah kai ka ba yawa, Allah ka ba Dauda Lawal Dare gwamnan jihar Zamfara. Ya Allah idan ka ba shi mulkin, ya Allah ka ba shi ilimi na mulki irin na Annabi Dawuda. Ya Allah idan ka ba shi mulki, ya Allah ka ba shi hikima ta mulki irin ta Annabi Dawuda. Allah ka taimaki jam'iyyar PDP, Allah ka taimaki dukkan 'yan takarar jam'iyyar PDP. Allah ka saukar da rahama a garin Bukkuyum. Allah ya kawo dawwammamen zaman lafiya a ƙasar Bukkuyum da kewaye. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah mai da kowa gida lafiya.
Allah ka isan muna ga APC, Allah ka isan muna ga 'yan APC, Allah ka tarwatsa APC, Allah ka taimake mu ka ba mu cikakken nasara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kowa ya harkar gidansu, kowa ya tsarin gidansu, kowa ya riƙe abinsu, mu ba mu ba ku. Allah sa ku ji kashe ne kawai kan
Ta ya daidai DJ. A PDP! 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 Nigeria! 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 Zamfara! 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 Allah ya ba mu nasara. A da wannan kuma zan gayyato Zonal Vice Chairman na wannan yanki, Alhaji Shu'aibu Attahiru Anka, domin ya gabatar da jawabi na maraba, haka zalika ya kaddamar da 'yan takara na wannan yankin. Alhaji Shu'aibu.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. PDP! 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 Power! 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 Alhamdulillah, alhamdulillah. A madadin jama'iyya, shugabannin jama'iyyar PDP na wannan jiha, muna yi ma manyan-manyan bakinmu, musamman ɗan takarar gwamnan jihar mu, a His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, a ɗan takarar gwamna mu na gobe mai jiran gado da yardar Allah, tare da mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni Masaman Mudi, uwayen jama'iyya, mata da maza 'yan jama'iyyar PDP, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin tarihi a wannan gari na ƙaramar hukumar Bukkuyum, wanda duk wani ɗan jama'iyyar APC idan ya ga wannan rana, ya ga wannan taro, na san insha Allah yau ba zai kwana ba. To alhamdulillah, wannan kaɗan suka fara gani kafin lokacin zaɓe. Na tabbata ranar zaɓe insha Allah ko da ƙarfe 12 na rana za su yi, in Allah ya so ya yarda, kila wani sai an yi mishi ƙarin ruwa. To da wannan muna fatan duk wanda ya samu damar shigowa wannan ƙaramar hukumar mulki, Ubangiji Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Wa Allah, wannan al'amari na harkar tsaro wanda muke fama da shi, Ubangiji Allah ka mana maganinsa. Wannan bawan Allah wanda muke goyon baya, Allah ka sa sanadiyya sai ya zama sanadiyyar samun zaman lafiya a wannan jiha. To daga ƙarshe za a yi na tsaye nan domin mu ƙaddamar da 'yan takarkarinmu. Akwai ɗan takarar sanata wanda ya ƙunshi Bakura, Mafara, Maradun, Anka, Bukkuyum da Gumi, shine distinguished senator Honorable Bello S. Fagon Anka. Kowa ya yarda da shi. Zamfara ta yamma! Zamfara ta yamma! Zamfara ta yamma! Allah ka ba mu nasara. Muna tare da barista. Muna tare da Allah gafarta malam Injiniya Suleiman Abubakar Mahmudu Gumi. Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye masa. Bukkuyum da Gumi! Bukkuyum da Gumi! Bukkuyum da Gumi! Allah ka ba mu nasara. Muna tare da Barista Bashir Abubakar, ɗan majalisar jiha mai yankin Bukkuyum ta Arewa. Bukkuyum ta Arewa! Bukkuyum ta Arewa! Bukkuyum ta Arewa! Allah ya ba mu nasara. Malam Hamisu A. Faru Mu nasara. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wani kuma za a amfani da wani dama ya gaito Darakta General na wannan yaƙin neman zaɓe na Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau. Sanata mu na gobe Ikra Aliyu Bilbis domin ya gabatar jawabinsa.
PDP, PDP, Power. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mutanen Bukkuyum, muna ma Allah godiya. Muna ma Allah godiya. Muna muku godiya a wannan gagarumin taro da kuka yi mana a wannan lokaci, ko da yake mu bai ba mu mamaki ba. Mun san mutanen Bukkuyum akwai su da kara, akwai su da ƙaunar junansu, akwai su da kishin ƙasarsu da kuma al'ummarsu. Muna godiya irin wannan gagarumin taro da kuka yi mana, kamar yadda na ce bai zama mamaki ba da wannan tafiya ta mai girma gwamnan gobe Dr. Dauda Lawal Dare yana tare da ɗan uwanku, wanku, ƙaninku kuma kakanku, shine Malam Mani Malam Mumuni. Haka ne? Kun nuna kuna ƙauna gare shi da kuma shi mai girma gwamnan Dauda, gwamnan gobe Allah ya yarda. Wannan shi ya nuna wannan ɗan takara mataimakin gwamnan gobe Malam Mani Malam Mumuni shi ya nuna yana zaune lafiya da al'ummar Bukkuyum da kewaye. Kun nuna godiya gare shi ga Allah irin lokacin da yana ciyaman na ƙaramar hukumar ta Bukkuyum, na imani ya yi aiki alheri a wannan ƙasa. Yanzu lokacin ne ne lokacin sakamako ne. Za ku mai da biki tsakaninku da wa? Tsakaninku da wa? To Allah ya saka muku da alheri. Ku yi haƙuri, al'ada ce gare mu a wannan tafiya kowane lokaci. Duk garin da muka je mukan gabatar da ta'aziyya ga 'yan uwanmu da suka rasa rayukansu a kan ibtila'i da ya same mu a wannan jiha tamu ta jihar Zamfara. Mutane sun shiga cikin wani na damuwa, an yi kashe-kashe, an rasa dukiya, wasu kuma suna asibiti kwance, wasu suna gidajensu. Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Wanda suka rasu da dukiyarsu Allah ka isa musu, kuma Allah ya saka masu da alheri. Ina tabbatar muku wannan tafiya tafiya ce ta kishin jihar Zamfara da Zamfarawa. Saboda haka ina kira ga kowa da kowa, mace da namiji, yaro da babba, ya shigo cikin wannan jirgi, jirgi mai alheri, mai fata a samu dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara da ci gaban al'umma. Kuma ina roƙon Allah cikin rahamarsa ya samu wannan dama, Emiya da baya da lafiya yana asibiti, Allah ka bashi lafiya. Duk wanda ba su da lafiya a wannan ƙasa tamu, Allah ka ba su lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Na gode ƙwarai, ma salam.
Masha Allah, Kabiru da Magaji, muna godiya. PDP! PDP! Zamfara! Allah ba mu nasara. A da wannan kuma zai amfani da wannan dama in gayyato Injiniya Suleiman Abubakar Muhammad Gumi, na wasu wakilai mai wakilta na Gumi da Bukkuyum, domin ya gabatar da jawabinsa. Abubakar, ana raba Abubakar Ango. Ana raba Abubakar Ango.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أن تجعل أتيكو أبو بكر رئيس نيجيريا بقدرتك، وأعنه على إقامة العدل فيها. وأيلا يا رب يا رب يا رب أن تجعل دودا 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 لوان داري رئيس ولايتنا زنفرة يا رب العالمين، وأعنه على إقامة العدل فينا. وأيلا يا رب أن تجعل إنجينيا أبو بكر بن شيخ إنجينيا سليمان بن شيخ أبو بكر محمود غومي رئيس مجلستنا غومي مع بكل يا رب العالمين، وأعنه على إقامة العدل فينا يا رب العالمين وسائر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah. PDP! PDP! Power! Nigeria! Ban ji ba. Nigeria! Atiku yana can bai ji ku ba. Nigeria! Zamfara fa! Dauda ya ji. Jama'a, an bani minti 2 kawai in yi magana. So da na tara jawabai da yawa, amma bari in fara da jaje ma al'ummarmu ga ibtila'in da ke Mu a wannan yankin mun yi rashe-rashe da yawa, amma akwai ɗaya wanda aka yi kurfan ɗanya, mutane kusan 150 da wani abu aka kashe, amma wani jagoran ƙasar nan ya tako garin nan saboda me? Ya danna wannan yawan mutanen da aka kashe. Aka ce mutum 15 aka kashe. To sauran da aka kashe su menene? To Allah ya isa mana, Allah ya isa musu, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Duk wanda ya rasa rayukan shi, ya rasa ran shi a wannan ibtila'in da muke ciki, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma wanda suke gudun hijira, Allah mai da kowa gidan shi. Da muke fata yau kowa Allah zai ya mai da kowa gidan shi. Muna fatan Allah ya kawo mana Dauda Lawal Dare a wannan jiha tamu da Atiku Abubakar a matsayin shugaban kasa, zai kawo mana ƙarshen wannan ibtila'in da muke fama da shi. To Allah ya sa su yi nasara, kuma in an ci nasara Allah ya ba su iko su yi adalci ga al'ummar su, kuma Allah ya musu jagoranci. Shine kawai za mu fata yanzu. Yanzu abu ɗaya ya rage, yadda kuka fito haka, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Kuma ranar zaɓe a fito kowa da kowa a jefa ma wata jam'iyya, wata jam'iyya, daga sama har, daga sama har. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
PDP! PDP! Allah ya ba mu nasara. Da wannan kuma zan gayyato Honorable Shehu Mai Buda Nasara domin ya gabatar jawabinsa a madadin waɗanda suka canza sheka a daga wancan jam'iyyar zuwa PDP.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
PDP Najeriya, Zamfara, Zamfara ta yamma, Gumi Bukkuyum, Bukkuyum ta arewa, Bukkuyum ta kudu. Jama'a, assalamu alaikum. Wato yan APC, yan cinciyar kuke ce musu? Yan cinciyar, yan cinciyar suna haushi, suna kuwa, suna hargaji, suna tada jijiyoyi, suna kuwan baki akan magana guda huɗu kawai. Na farko, suna cewa PDP ba taɓa cin mulki ba tun 1999 a Zamfara. Na biyu, suna cewa ga wane, ga wane, ga wane, su sun yi mulki, su yawa gare su. Na uku, sun ce sun yi sulhu. Na huɗu, sun ce jam'iyyar PDP an cine mata. To bari mu fara tun da ba su tunani a gwada misali 1993 da Allah tashi amsan mulki ga Babangida, an yi zaɓe ba ba da mulki ba, an yi juyin mulki ba ɗaya ba biyu ba, ba a yi nasara ba, ba mutuwa ya ba. Da Allah tashi amsan mulki ya ce ka miƙa mulki ga shurukan lokacin kayi. Buhari idan muka duba takara nawa yana yi, sai ta nawa ya ci. Mu dawo nan, gwamna mai barin gado nan da 'yan kwanaki kaɗan ya zo, ƙuri'a sai na kai shi, ƙuri'a sai na kai shi. To in wannan misali ba su yarda da shi ba, sun ce suna da yawa, ga su ga wani ga wani. To ba su yarda da magana Allah ba ce kam min fi'atin qalilatin.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. والله مع الصابرين.
Idan suna cewa ga tsohon mi, ga tsohon mi, ga su ake yawa, Allah ce da yawa Kaɗan sukan rinjaye mai yawa da izinin shi. Allah yana tare da shin wai ko ba su yarda da magana Allah wacce shi zai wa da mulki ga wanda ya so?
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah shi ne mamallakin mulki, ya mallaka mulki ga wanda so ya mallaka mulki, ya karɓi mulki ga wanda so ya karɓa gare shi. Allah ya ba mu Dauda mulkin jihar Zamfara, ya ba Atiku mulkin Najeriya, ɗan takarar da sama a ƙasa Allah ba su nasara. Ina sanar da al'umma cewa ba ni ɗaya nake ba, ana fiye da masu muƙami zuwa cikin jam'iyyar ADC a wannan tafiya. Akwai national delegate, sun ɗan da na ƙananan mazaɓu da ƙananan hukumomi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
PDP! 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 A jama'a, zai amfani da wannan dama domin in gayyato a kai kada ya gayya dan takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, tare da mataimakinsa Malam Mani Malam Umari, musamman na kuma da uwar gidansa Hajiya Huriya Dauda Lawal Gusau. Jama'a, kuma ba don Allah, don Allah, don Allah su ga kasa.
Ga muna son Dauda Lawal.
Wannan ta gobe da Allah kai mu.
Malam Mamuni ya gabatar da jawabinsa kafin jawabin Excellency.
Shi ya ga dama ya kira ni ya ce zai mai mutum gurgun. Shekara 2 ɗaya mun kai kacal da shi muna siyasa, ya yarda da ni, ya yarda ina iya mai biyayya, ya yarda ina iya mai aikin da ya sa ni. Kuma na yi ma alƙawari in Allah ya yarda ba za a ji mu ba, kuma ba za a ce wani ba, duk abun da ya ce sai dai ba shawara ta gaskiya in Allah ya yi. Kuma ina godiya ga madam, wato mata tai mai ba shi shawara ta ƙwarai da dukkan yan uwa da suka ba da goyon baya za a ba da wa dama. Madam, mun gode ƙwarai. PDP, wato ba dogon labari zai yi ba. Na gode, amma kamin ka ƙarshen labari na, akwai ɗan uwana wanda aka ce ma Honorable Abubakar Ajiya Bita, wanda ya dan majalisa so biyu shekara 8. Dalilin wannan ya toya mu baya ga mai gida, ya ce ya koma PDP ya da ikon